E-Naira. Mece ce e-Naira? Bayan da CBN ta sanar da wannan application ɗin a shekarar ta gabata, mutane da yawa suna tunanin shin menene e-Naira nan? Wasu na tunanin cewa crypto ne, har wasu suna magana cewa idan gwamnati ta yi banning crypto, gashi kuma ta kawo nata e-Naira. E-Naira ba wani abu bane illa kuɗi irin wanda kuka sani na takarda, amma wannan shi ya zo a tsari irin na electronic, wato abu na ɓangaren lantarki, kuma in ce abu da yake virtual, abin da ba za ka iya riƙewa ba. A lokacin da aka saki e-Naira, ɗaya daga cikin kuskuren da mutanenmu muka yi shine ya kamata a ce unguwanni, ƙungiyoyin 'yan kasuwa da sauransu mun tashi mun yi bayani akan e-Naira, mun yi convincing mutanenmu akan e-Naira, saboda ci gaba ne da ya zo, babu yadda za mu yi da shi. A mafi yawan lokaci idan ina magana da mutane, mutane sukan ce min mutanenmu na karkara da ba su iya, ba su da internet, ba su da komai, ta ina za su yi amfani da e-Naira? Abin da mutane ba su sani ba shine e-Naira ɗin nan kan shi da nashi USSD code ɗin, ta yanda baka buƙatar internet a lokacin za ka yi amfani da shi. As long as kana da BVN, za ka iya buɗe e-Naira. Kamar yadda CBN suka faɗa, za a samar da wurare da za a dinga cinikayyar e-Naira kamar yadda POS yake. Amma abu mafi muhimmanci, dole sai mutane sun karɓi harkar nan kafin za a amfani da shi. E-Naira harka ce mai kyau, e-Naira abu ne mai kyau da zai taimaka wurin gwamnati idan za ta ba da tallafi ya ji kan hannun kowa. Wannan shine shirya na farko akan e-Naira. Shirya na gaba akan e-Naira zai kasance ne akan ya za a yi saita e-Naira